Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Gidanmu. Washe gari Litinin, tun ƙarfe 7:40 na safe muna ta biyo mu Intisar suka shiga makaranta. Ba su jira ya Yusuf ba, tun da shi sai ƙarfe 8 suke da lakca. Zangon karatunsu na farko gaba ɗaya sun yi shi ne a New Site, sai jifa-jifa suna shiga Old Site ɗin yin wasu lectures ɗin. Sai ƙarfe 5 na yamma suka dawo gida. Daga bakin titi mai adaidaita ya ajiye su, suka tako da kafar su zuwa cikin unguwa. Intisar ce ta roƙi Munari ta shigo ta ɗiban mata dambun nama da kayan snacks ɗin da ta zo da shi. Munari ba ta da yadda za ta yi, dole ta bi ta suka shiga gidan tare. Ta gaida mama kafin su shiga ciki, bata wani daɗe ba saboda mangariba ta kawo jiki. Abinci suka ci, tuwon shinkafa miyar zogale mama ta yi, sai Intisar ta ɗiban mata dambun naman da yawa da su samosa da cincin da spring rolls ɗin da donut, ta ce duk ita da su Abba. Munari ta rasa bakin godiya domin alkhairin Intisar gare ta mai faɗi ne. Haka jiya da tana nuna ma Abba kaya yana ta saka albarka. Ba su baro gidan ba sai da Intisar ta kira ma Munari Umma suka gaisa, ta yi mata godiya. Da Intisar ta je raka Munari ta matsa mata, sai da ta shiga suka gaisa da Abba da Anti Safiya, ta nuna musu abin da ta ƙara bata. Abba na ta saka mata albarka har ta ji kunya. Ita ma bata zauna ba, ta yi musu sallama ta fito falon kenan. Munari ta rikota ta ga Imran zaune gefen Abba yana mai magana, ya kau da kai yana kallon wani gefe. Daga alamun dai faɗa Abba ke mai, shi yasa fuskar sa ba annuri. Lokacin da ya ji muryarta sai da gabansa ya amsa. Haka ita ma duk sanda ta ji muryar shi sai gabanta ya amsa. Kuma duk sanda ta gan shi sai ta ji wani sanyi ya shige ta a cikin jikinta. Lokaci ɗaya duk yadda ya so kada ya ɗago ya kalle ta ya kasa, sai da zuciyar shi ta rinjayi gangar jikin shi ya ɗago yana kallon ta. Daidai lokacin ita ma shi take kallo. Yanzu a ɗakin Munari ta gama tambayarsa, Munari ta ce ita duk yau bata gan shi ba, yana ɗakinsa, sai gashi sun haɗu. Lokacin da suka haɗa ido sai ya ji kamar zuciyar shi ta yi tsalle. Waje ɗaya kuma ta daina aiki. Da sauri ya kauda kai ya haɗe rai yana wani cakuɗa fuska. Ganin shi a haka ya sa Munari ta fasa rakiyar da za ta yi wa Intisar zuwa harabar gidan. Ita kuma Intisar sai ta kalle shi kafin ta ce, "Ina yini ya Imran?" Haka muryarta a bazata cikin sanyinta a kodayaushe. Yayi kamar bai ji ta ba, sai da Abba ya ce mai bai ji ana gaishe shi ba ne. Kana yi amsa yana wani tattare giransa waje ɗaya. Ita dai bata bi ta kan shi ba, ta yi ma Abba sallama. Daga nan suka rabu da Munari, duk da daman ta san Munari tana matuƙar tsoron Imran kamar ranta, ba za ta yi wani ƙwaƙƙwaran motsi a gaban shi ba. Duk da yana fushi da ita kan ta ki cika alƙawarin da ta yi mai, bai fasa ganin ta rame ba, kuma zuciyar shi bata fasa jin daɗin ganin ta ba. Muryar ta kuwa da ya ji kamar wani waraka ne daga gare shi, haka yake ji kansa. Ya rasa gane me ke damun shi, ballantana ya ɗora haka kan wani mizani. Cikin satin kaf su Intisar ba su samu zama ba saboda karatu. Kullum in suka shiga makaranta sai yamma suke dawowa, saboda sun fara karatu ne gadan-gadan ba zama, ga kuma assignment da suke ta yi akai-akai wanda aka ba da lokacin ba su dawo da shi ba, shi yasa ba su da lokacin kansu sam. Ranar Juma'a ƙarfe 7 na safe suke da lecture. Tun 7:20 Intisar ta gama shiryawa ta fito ƙofar gida tana jiran Munari. Sun yi magana ta ce mata ga ta nan fitowa, tana sanye cikin doguwar riga a tamfar gold mai kalar brown, sai dai ta saka ƙaramin mayafinta, sai bakar jaka da bakin takalminta mai ɗan tudu, sai wasu littattafai a hannunta. Sakamakon lokacin yayi safiya da yawa ne, mutane sai ɗaiɗaiku ne ke wucewa, sai yara masu harama zuwa makaranta. Tana nan zaune tana kallon sashin da Munari za ta bullo, tana kuma duba agogon fatar da ke hannunta na kamfanin Gucci. Sai dai me, maimakon ta ga Munari sai ta ga yayan Munari yana tahowa cikin kayan riga da ƙaramin wando duka farare, sai takalmin kafarsa boot shi ma fari ne. Tafe yake yana jogging a hankali, ko ina na jikinsa na amsawa gaba ɗaya. Duk ya mummurɗe alamun ƙarfi da mazantaka. Intisar tun daga nesa ta ƙura mai ido, bata san ta shagala da kallonsa ba, bata san haka yake da kyau da zati ba. Shan taba bai dace da kamili mai daraja irin shi ba. Bakinta ta saki da hanci tana kallon shi ba tare da ta san me take yi ba. Shi kuma tun daga nesa daman ya hange ta sai yayi kamar bai ganta ba. Sai kuma ƙaramin kallonta da take bin sa da shi ne yasa ya kasa wuce ta. Sai kuma gyalen da ke jikinta, haka kurum ya ji haushin yadda za su tafi makaranta cikin dubban maza da wannan mayafin da bai rufe mata jiki ba. Har ya tsaya sai wata zuciya ta ce, "Menene haka?" Sai kawai ya kada kai ya wuce. Zuciyarsa sai ta fara zafi da ƙuna wanda ya sa ya juyo zuwa gare ta ba tare da wani tunani ba. Shagalan da ta yi da kallonsa ya sa bata san ma ya zo gabanta ba.
Sai dai kawai ta ji hucin numfashinsa a gabanta. Da sauri ta ja baya tana rarraba ido, binta yake da kallo daga sama har ƙasa, bakinta ma yayi nauyi, ta kasa mai magana sai kallon zufar goshinsa take wanda ke gangarowa zuwa saman fuskarsa. Sai da ya kalle ta ido cikin ido, "Koma ki cire wannan mayafin, ki sako hijabi," ya faɗa kai tsaye cikin ba da umarni a ƙarƙashin zuciyarsa, kuma yana faɗin ko ba komai kamar ƙanwa take gare ni, tunda ƙanwar Sagir ne zai kula da ita kamar yadda zai kula da tarbiyyar Munari. Duk da ta ɓata mai rai, ta yi mai alƙawari kuma ta saba mai. Ita kuwa mamakin kalamansa ta ji, sai dai kuma kaifin idanuwansa yasa ba za ta iya mai musu ba, sai ta rausayar da kai tana faɗin, "Ba ni fa da kalar hijabin nan," ta faɗa tana nuna mai kalar brown ɗin da ke jikin atamfar. Ɗan haɗe rai yayi kafin ya ɗan matsa baya yana faɗin, "Bai zama dole in an bani umarni na bi, amma ya zama dole in na ba da umarni a bi ni," ya faɗa kai tsaye cikin dakewarsa. Bata isa ta ƙara cewa wani abu ba ganin yadda girman jikinsa duk ya babbake ko ina, sai kawai ta juya ta koma cikin gida yana bin kowane takunta da kallo, zuciyarsa na amsawa. Sai dai mama ta ganta ta dawo, da ta tambaye ta sai ta ce za ta soya mayafi ne. Wani farin hijabin ta ta ɗauko ta saka mai hannu wanda iyakarsa gwiwarta, ta sakala hannun ta ɗauko jakarta da littattafanta ta sake yi wa mama sallama ta fice. Yana nan tsaye inda ta bar shi, tana fitowa kaifin idanuwansa yasa ta fara jin kamar za ta harɗe, jikinta duk sai ya fara sanyi. Ba ta iya jure kallon nan nashi, kanta na ƙasa ta ƙaraso gabansa kafin ta ce, "Ka gani na canzo," ta faɗa cikin shagubabbiyar murya. Bai ce mata komai ba. Ganin Munari tana tahowa kawai sai ya kada kai yayi gaba abinsa. Intisar ta bita da kallo har ya ɓace, a fili ta furta, "Komai nashi na daban ne." Daidai lokacin Munari ta iso wajen, cikin mamaki take kallon inda Imran ya bi ya wuce, ta kalli Intisar tana faɗin, "Kamar ya Imran na gani." Intisar ta kalli Munari kafin ta waske maganar tana faɗin, "A ina?" Munari ta ce, "Tsaye a nan wajen kuna magana, ko ba shi ba ne?" Da sauri Intisar ta ce, "Anya baki lura ba dai, wani dai ya wuce ta nan wajen amma ba shi ba ne." Munari ta yi shiru tana tunanin ita fa ta ga wani kamar ya Imran, sai dai kuma Intisar ta ce ba shi ba ne. Ganin kamar ta shiga nazari ne yasa Intisar ta duba agogon hannunta tana faɗin, "Muje, kin saka min makara. In kuma zaki zauna dogon nazarin ki ne shikenan." Munari ta sauke numfashi kafin ta ce, "Shikenan, to muje." Daga haka suka bar magana suka fara taka zuwa bakin titi domin su samu a daidaita. Sun kai titin kenan suna jiran abin hawa, sai ga ya Yusuf ya zo da mota zai tafi wajen aiki, ya ɗauke su zuwa makaranta. Sai da ya ajiye su har cikin makaranta, kana yayi kwana ya ɗauki hanyar ma'aikatar su. Ba su samu zama ba sai da weekend ta zagayo. Ranar Asabar suna gida, Intisar sun yi magana da ya Sadam kan in ta shirya ta mai magana zai zo ya ɗauke ta, saboda ta fi saurin gane gidan. To ta yi wa Munari magana kan za ta raka ta a yau ɗin, har Abba ta tambaya ya bar su. Sai kuma bayan ta shirya tana jiran Munarin, ya Sadam ɗin ya kira ta ya ce wani emergency ya taso mai, zai shiga cikin asibitin, ko za ta bari sai gobe ne ko kuma da yamma in ya gama abin da yake yi a cikin asibitin sai ya zo ya ɗauke ta, sai ta kwana a gidansa, gobe ya dawo da ita. Ganin bata shirya kwana ba kuma bata gaya ma mama ba, sai ta ce mai kawai ya bari sai gobe sai ya zo ya ɗauke ta. Da haka suka rabu. Ganin haka yasa ta ce wa mama bari ta je gidan su Munari tunda sun fasa tafiyar sai gobe. Mama ta ce sai ta dawo. Tana fita suka haɗe da Sagir ya dawo daga kasuwa, ya siyo kayan ɗinki zai shiga. Ta mai sani da zuwa, ya amsa yana tambayar ta ina za ta, tace gidan su Munari. Daga haka suka rabu, shi ya shiga gida, ita kuma ta kama hanyar gidan su Munari. Yana zaune saman motar Yusuf, ya ɗauko karan sigari a cikin aljihun wandonsa ya saka ta a baki, ya ɗauko laita ya kunna ta kenan. Yana shirin mai da leta aljihun wandonsa ya ji an ɗauke tabar da ke bakinsa. Da sauri ya ware idanuwansa a kanta cikin mamakin ganinta, domin bai ga shigowarta ba, kuma ya ɗan jima a wajen. Ya fito ya busa hayaƙinsa ne saboda Abba ya hana shi shan taba, shi kuma ba zai iya bari ba, sannan baya so ya zama silar saba ma Abba, shi yasa ya koyi shan ta a ɓoye. Duk da ya rage shan ta ba kamar baya ba da ya maida ita a cinsa da shansa. Ba tare da yayi mata magana ba ya miƙa mata hannun alamun ta bashi, ta noke hannunta da kafaɗarta lokaci ɗaya. Waro mata ido yayi lokaci ɗaya yana mamakin ƙarfin halinta, da ƙyar ya buɗe baki ya ce mata bani cikin dakewa. Ƙara noƙe kafaɗa ta yi alamun a'a. Ɗan takuɗa fuska yayi a cikin ransa yana faɗin yarinyar nan akwai shagwaba. Sakkowa yayi daga kan motar wanda yasa Intisar ta yi baya da sauri tana faɗin please kada ka dake ni, ga abinka. Ta faɗa tana miƙa mai cikin tsoro wanda ya bayyana a cikin idanuwanta.
Sai ya ƙi karɓa, ya gyara tsayuwa lokaci ɗaya yana saka duka hannuwansa a cikin aljihun baƙin wandon da ke jikinsa, ya ce, "Ba zan karɓa ba sai kin faɗa min me yasa kika karɓa daga farko, kuma yanzu kina so ki bani bayan da farko na ce ki bani kin ce a'a." Na raina raitai da ido kafin ta ce, "To ba kai ba ne na ga kamar zaka duke ni ba?" Sai da murmushi ya subuce cikin kaushin muryarsa ya ce, "Kawai sai na dake ki, me kika min? Ai ni bana duka haka kurum sai mutum ya ɓata min rai ya kuma shiga hurumina." Gyaɗa kai ta yi, tsoron ya sake ta kafin ta sauke aziyar zuciya ta ce, "Ai ka min alƙawarin ka daina sha ko me yasa ka saba?" Kai tsaye ya ce mata, "Ni ban miki alƙawari ba saboda na san zan saba miki, ni kuma bana daga cikin mutanen da ke saba alƙawari. Ina matuƙar girmama alƙawari, sannan kuma bana shiri da wanda baya daraja girman alƙawari." Ya faɗa yana kallon ta ido cikin ido. Da sauri ta janye idanuwanta kafin ta ce, "Kana jin haushi na saboda na saba maka alƙawari ko?" Daga kafaɗarsa yayi kafin ya ce, "Kin sani ke ma." Kanta na ƙasa ta ce, "Na so na dawo sai dai bani da lafiya, ko da na koma gida hutun ciwo na yi." Ƙura mata ido yi kafin ya ce, "Shi yasa kika rame?" Da mamaki ta kalle shi kafin ta ce, "Daman na rame ne?" Cikin idon ta ya kalla kafin ya ce, "Eh, ciwon me kika yi kuma me yasa baki gaya min ba?" Sai ya ji kuma mai ya kai shi cewa haka. Ita ma cikin mamakinsa ta ce, "Malaria ce, sauran Kano ne da suka cije ni, kuma ai ban san ta ina zan faɗa maka ba, sai dai Munari ta sani da su Abba. Lokacin ina asibiti ta kira ni muka gaisa da Abba ya gaishe ni." Da sauri ya ce, "Asibiti?" Kai ta gyaɗa mai kafin ta ce, "Eh, kwana na 6 asibiti kafin na dawo gida. Na so na dawo sai daɗi ya ce na zauna sai na ƙara warwarewa." Kallanta kawai yake yi yana jin zafin ciwon da ta yi, bai san sadda ya ce, "Kin ji zafin allura kin yi kuka, na san ki da shagwaba." Yar dariya ta ce, "Eh mana, na yi ta kuka, daɗi ne mai lallashi na, Umma ta yi ta faɗa wai na cika ragwanta." Imran ya kalle ta a fili ya furta, "Eh mana, ke raguwa ce." Ido ta waro kafin ta ce, "Ni?" Bai mata magana ba, inda ya tashi ya koma ya hau kafin ya zaro wata karar sigarin yana faɗin, "Tafi ki bar ni, kada ki ce zaki min amai." Daga haka ya saka leta ya kunna abarsa. Intisar sai ta tsaya tana bin shi da kallo, lokaci ɗaya tana kallon karar sigarin da ke hannunta, kai kawai ta kaɗa kafin ta juya ta nufi cikin gidan. Gaskiyarsa zuciyarta har ya fara tashi kada ta yi mai amai kamar yadda ya ce. A cikin fulawoyin da ke harabar gidan ta cillar da taba kafin ta shiga cikin falon. Dukkansu suna falon sun gama cin abinci ne suke zaune suna kallo suna hira. Abba ke kusa da ya Yusuf suna maganar su ƙasa ƙasa. Anti Safiya da Munari suna gefe suna kallon tashar MBC 2. Munari ta shirya domin ta ci gayinta, tana ganin shigowa Intisar ta miƙe tana dariya. Hararta ta yi kafin ta duka tana gaida Abba da ya Yusuf. Abba ya amsa mata yana faɗin, "Mama na har kin gaji kin biyo ƙawar taki. Yanzu nake ce mata ba yau kika ce min za ta raka ki gidan yayan naki ba take zaune, ta ce min yanzu za ta tashi sai ga kikin shigo." Intisar ta kalli Munari wacce ke dariya tana faɗin, "Ƙyale ta Abba, ai ma mun fasa tafiya sai gobe." Abba ya ce, "To Allah ya sa lafiya da." Intisar ta ce, "Lafiya lau Abba, ya Sadam ɗin ne zai zo ya ɗauke mu tunda ban taɓa zuwa gidan ba, ya kira ni ya ce aiki ya taso mai a asibiti, shine kawai nace ya bari sai gobe." Abba ya ce, "Eh haka ne, sai goben ku je da wuri yadda za ku yi musu wuni." Intisar ta ce, "Insha Allahu Abba." Daga haka ta miƙe kusa da Anti Safiya ta ƙarasa suka gaisa tana tambayar ta Taslim. Anti Safiya ta ce tana gidan Anti Saratu, amma ta ce mata tana nan zuwa tunda yanzu jarrabawa za ta zana na fita, ba sosai take zuwa makaranta ba. Nan Intisar ta zauna suna hira suna kallo sama-sama, Abba kuma suna gefe da yayi Yusuf suna maganar su duk akan samun lafiyar Abba ne, domin lokacin da suka je asibitin da Abba an yi mai gwaje-gwaje kuma alhamdulillah komai normal, likita ya tabbatar da samun lafiyar Abba. Hakan wani ƙarin abun farin ciki ne. Duk maganar Abba na shiryan tafiya dukku ne. Yusuf ya ce ya bashi lokaci ya ɗauki excuse a wajen aiki ko da na sati ɗaya ne, sai su shirya tafiya zuwa lokacin. Ita ma Munari ta yi kwabarin ɗin semester ta, kada su tafi ta dawo ta samu wata matsala, kuma ba yadda za su iya tafiya su barta. Suna nan zaune sai ga Imran ya shigo zai wuce ɗakinsa. Abba ya saka baki ya kira shi, ya juyo ya zo ya durƙusa a gaban Abba. Ta gefen ido yake sata kallon Intisar yana fatan kada Abba ya mai jizgi gaban yaran nan. Sama da ƙasa Abba ya kalle shi kafin ya ce, "Ka je ka sha sigarin kenan?" Ga mamakin Intisar ta zata zai yi ƙarya ne, sai ta ji ya ce, "Eh Abba." Zaro ido tai tana kallon sa. Abba ya girgiza kai yana faɗin, "Yayi maka kyau."
Cikin yadda kai ƙasa ya ce, saboda ba na so in sha ka ganni ne ranka ya ɓaci. I'm sorry, Abba. Daga haka ya miƙe ya wuce saboda baya so magana tafi haka. Baya son rainin yara, yana kallon Intisar ta gefen ido tana kallon shi. Da kallo suka bi shi da shi har ya shige ɗaki. Abba ya girgiza kai kafin ya ce, ba zai taɓa maka ƙarya ba ko da kashe shi zaka yi. Yusuf ya ce, ɗaya daga cikin tsatsauran ra'ayinsa kenan, Abba. Abba ya gyaɗa kai kafin ya ce, Allah ya shirye shi. Ya amsa da amin. Intisar da ke gefe a ranta tana ayyana bata taɓa ganin mutum irin Imran ba, komai nashi daban ne. Kiran sallar la'asar ya tada su daga falon su Abba, suka yi alwala suka fice zuwa masallaci. Anti Safiya ta shige sashinta, ita kuma Munari da Intisar suka nufi ɗakinta suka yi sallah suka ci gaba da hira. Rabinta duk na karatu ne. Suna cikin haka ne Hafsa ta kira Intisar suka gaisa, ta ba mu Anti Fari ita ma suka gaisa. Kana Hafsa ta ƙara karɓa tana tambayar Intisar me yasa ba ta magana a family group. Intisar ta ce haka kurum. Hafsa ta ce ko za su buɗe nasu isu isu 'yan mata. Intisar ta ce mata shikenan. Daga haka suka yi sallama. Bayan sun gama wayar ne Munari ke tambayar ta, take gaya mata. Munari sai ta ji tausayin kansa a ranta, tana tunanin da ita ma yau tana cikin dangi da 'yan uwa kamar Intisar. Ganin kamar Munarin fuskar ta ta sauya ne yasa Intisar ta tambaye ta ko lafiya. Munari ta yi saurin waskewa tana ce mata ba komai, ita kuma ba ta matsa mata sai ta ji ko menene ba. Ita duk a tunaninta 'yan uwansu Munari ba sa nan garin, suna can garin su ne, shi yasa ba su taɓa damuwa ta tambaye ta ba. Sannan ta shanta ke Munari na ba ta labarin ta yi wani saurayi a Sahato ranar da ta raka Anti Safiya da yaya Yusuf siyayya. Ya nace sai da ta bashi lambarta, yayi ta damunta da kira da magana ta chat. Munari ta nuna ma Intisar hotonsa tana mata dariyar budurwa gajere, tunda gajere ne. Munari na jin haushi tana kai mata dundu. Basu ankara ba sai da Anti Safiya ta leƙo tana faɗa musu ana kiran sallar magariba. Suka miƙe cike da mamaki suka ɗauro alwala suka zo suka yi sallah. Kana Intisar ta yi shirin tafiya, Munari ta rakota. Sun kawo harabar gidan sai ga Abba da ya Yusuf sun dawo daga masallaci. Abba na ta faɗan me yasa ta bari dare yayi mata, yace ta yi sauri ta koma gida. Munari ba ta yi nisa ba, Intisar ta ce mata ta koma sai gobe za ta kira shi. Suka yi sallama ta koma, ita kuma Intisar ta ci gaba da tafiya ganin akwai duhu. Lokacin wata bai raba ba kuma yanayi ne ya sauya, ana magariba duhu ke shiga, sai ta fiddo wayarta tana haskawa. Wasu maza biyu ne da ke biye da ita tun da suka rabu da Munari, irin 'yan iskan gari ne masu kwacen waya. Tun da suka ganta ta fito da waya suka fara bin bayanta, da yake hanyar ba ta da yawan mutane ba wanda ya lura da su, ga kuma mangariba ta yi, kowa ya yi sallah ya shige gida. Bata san suna bin ta ba sai daga baya da ta ji takun sawunsu. Tana waigawa sai suka tsaya. Tun daga lokacin sai tsoro ya kama ta, bata yarda da su ba. Ta fara sauri sai da suka ga hanyar ba kowa, kana suka fara sauri suna so su cin mata. Ganin haka yasa Intisar ta fara gudu, bata yi nisa ba ɗaya ya sha gabanta, ɗayan kuma yana bayanta. Gaba ɗaya Intisar ta tsure jikinta sai rawa yake. Abunka ga mai tsoro. Tsayawa ta yi tana ƙanƙame jikinta, cikin muryar tsoro ta ce, su waye ku, lafiya kuke bi na? Ta faɗa hawaye na cika mata kwarmin ido. Ɗayan ne wanda ya sha gabanta ya kece da dariya kafin ya miƙa mata hannu yana faɗin, ba dole bane ki san ko su waye mu, ki bani wayar da ke hannunki, salim alim sai mu rabu lafiya, in kuma kin ƙi. Ya faɗa yana nuna ta da hannu. Kafin ya ƙara saka wa ɗayan dariya, na bayan ne ya zuro hannu zai karɓi wayar. Intisar ta tsorata ta ƙanƙame jikinta da wayarta, ta fashe da kuka tana faɗin, dan Allah ku ƙyale ni, wayar nan wayata ce ba ta ku bace. Ta faɗa tana waige-waigen ko Allah zai kawo wani, sai dai ba kowa. Na gaban ne yace, jika aiki, taurin kai za ta nuna mana, jika mata aiki. Hannu ya ɗaga daga gefen wandonsa ya zaro wuƙa. Intisar na ganin wuƙar ta ƙara tsorata, ta zaro ido, duk jikinta ba inda baya rawa. Cikin rawar jiki tana kuka ta miƙa musu wayar tana faɗin, gashi, dan Allah kada ku taɓa ni. Take faɗa take gaba ɗaya zufa ta gama wanke mata hijabin da ke jikinta. Dariya suka kwashe da shi a tare kafin na gaban ya karɓi wayar yana juya ya ce, kin san da haka ne kika fara mana gaddama? Jika aiki, ba ta mari ko da guda uku ne ladan ɓata mana lokacin da tai. Bai gama magana ba ya ɗaga hannu zai wanke Intisar da mari wacce har ta rintsa ido tana makyarkyata. Tsoro ta ji shiru lokaci ɗaya da tsayawan wata inuwa a gabanta. Da sauri ta buɗe idanuwanta, duk da bayansa ta gani, jikinta da yadda zuciyarta ta amsa ya tabbatar mata da Imran ne.
Bayan sun idar da sallah ya tsaya ƙofar shagon Sagir suna magana, duk da hirar Sagir ke yin ta, sai dai gaba ɗaya zuciyar shi ta kasa nutsuwa, yana jin wani abu na faruwa domin gabansa ne ke bugawa wanda ya rasa dalili. Ganin haka yasa kawai ya Sagir sallama ya biyo hanya. Tun daga nesa ya hango su da fitilar wayarsa yayi amfani ya haska da zai wuce, sun shagala da aikata barnarsu ba su lura da shi ba. Zuciyarsa ta kusa bugawa da ya fahimci Intisar ce maza biyu suka zagaye ta, ɗaya na shirin kai mata duka, kin zafin nama ya dira gaban su lokaci ɗaya yana riƙe hannun wanda zai kai mata dukan cikin ɓacin rai da zafin zuciya. Cikin mamaki suke bin shi da kallo. Na gaban ne ya ce, "Malam, lafiya? Kada ka shiga abin da ba ruwanka, ka bar mu mu yi aikin mu mu gama, in ba so kake yanzu jikinka yayi lahani ba." Bai ma tsaya sauraron su ba, ya yarfar da hannunsa cikin fushi wanda sai da ya ja baya kamar zai faɗi. Cikin mamaki suka ɗago suna ƙara kallon shi. Intisar da ta ga haka cikin sauri ta taso ta rungume Imran ta baya tana makyarkyata tsoro da kuka tana faɗin, "Ya Imran, sun karɓe min waya, sun fito da wuƙa za su kashe ni." Gaba ɗaya ta ruƙunƙume shi, kukanta kuwa ji yake kamar wani dalma na shiga cikin ƙwaƙwalwarsa, ransa na ɓaci, zuciyarsa na zafi kamar za ta kama da wuta, jijiyoyin kansa sun tashi raɗau-raɗau. Mai wukan ne ya ce, "Kai jika aikin zaka ma haka, lalle ka kira ajalinka yau." Ya faɗa lokaci ɗaya yana ciro wuƙa da ke jikinsa ya nufi Imran da ita, yana zuwa ya ɗaga zai caka mai, ya damƙe hannunsa da ƙarfi har sai da wuƙar ta faɗi yadda ki bayansa sai da ya faɗi ƙasa. Ɗayan na ganin haka ya ja baya cikin mamaki. Imran ya miƙa masa hannu yana faɗin, "Bani wayar da ka amsa." Cikin kaushin murya tsoro ya kama shi, "Wace waya kuma malam, kai waye?" Imran ya ƙara miƙa masa hannu yana faɗin, "Bani na ce, kada ka bari na sake maimaita magana ta, ba za ka ji daɗi ba, kuma ni ba wanda ya isa ya min tambaya, sai dai ni na yi tambaya kuma dole a bani amsa ta." Ya ƙara shafaɗa cikin tsawon da gayan da sauri ya miƙa masa wayar yana faɗin, "Baba, mu gudu, ina jin soja ne." Yana faɗa mai haka ya take ta, shi ma wanda aka daka ɗin ya miƙe nan ya bar wukar nashi ya bi bayan ɗan uwan shi suka ari na kare, ba su tsaya ba sai da suka bar layin. Ajiyar zuciya ya soke ganin sun tafi, ita kuwa Intisar kuka kaɗai take yi tana kankama da shi, tsoro ya riga ya kama ta. Dan raba jikinsu yayi saboda gaba ɗaya wani iri yake jin kansa, amma ta ƙi sakin shi sai ma ƙara riƙe shi da take yi tana shashsheka kuka. Ganin bata cikin nutsuwarta yasa ya saka hannunsa guda ɗaya ya dafa kanta yana faɗin shi. Yake faɗa yana ɗan buga kanta alamun lallashi, sai da ya ji ta dawo cikin nutsuwarta ta daina kuka ta koma ajiyar zuciya. Kana ya ɗago ta yana kallon ta, fuskar ta yi kace-kace da hawaye da majina. Cikin kaushin murya ya ce, "Me yasa kika kai dare? Baki da hankali ne? Yanzu da ban zo ba Allah kaɗai ya san me za su yi miki. Ila ma su lalata ki." Ya faɗa cikin tsawa da takaicin yana jin zafi a cikin ransa, yana auna da wani abu ya same ta bai san yadda zai yi ba. Kuka ta ƙara saka mai tana riƙe da hannunsa tana faɗin, "Wallahi ban sani ba, ban sani ba, ban san dare yayi ba," take faɗa kamar ranta zai fita. Ganin mutane sun fara wucewa suna kallon su ne yasa ya ce, "Naji, is okay, share hawayenki ki wuce ki je gida." Ya faɗa yana miƙa mata hankicif ɗin da ke hannunsa, tana kallon sa, ta karɓe ta goge hawayenta ta miƙa mai. Ya girgiza mata kai lokaci ɗaya ya miƙa mata wayarta yana faɗin, "Ga wayarki." Karɓa ta hannunta na rawa tana waige-waige. Ganin haka yasa ya ce mata, "Mu je ko?" Tafiya ta fara yi tana waige-waige cikin tsoro, ganin yana binta a baya ne yasa ta ji ɗan sanyi. Suna cikin tafiya ne da fiye watar da aka sha aka wurgar, iska ya kaɗa ya hau kafarta, ta saka ihu ta dawo baya ta rirriƙe Imran cikin tsoro. Kallon ta yana faɗin, "Ki bar riƙe ni, in ba haka ba zan koma na barki ke kaɗai." Tana jin haka ta sake shi, amma ta ki sakin hannunsa. Cikin mamaki ya ce, "Leave my hand." Tana shan majina ta ce, "Dan Allah ka bar ni na riƙe, ina jin tsoro ne kamar zan mutu." Take faɗa tana tsiyaye ƙwalla sai ta bashi tausayi. Bai ƙara magana ba har suka zo ƙofar gida, har zaure ya raka ta kafin ya kalli hannunsa yadda ta ƙanƙame ya ce, "To sake ni ki shiga gida." Sai a lokacin ta sake shi, ƙwalla na zubo mata ta ce, "Thanks so much for saving my life ya Imran, nagode." Ta faɗa tana kuka. Kai ya girgiza mata kafin ya ce, "Bana son kukan nan, ki share hawayenki ki shiga gida, kada ki faɗa ma kowa abin da ya faru, kin ji ko?" Kamar yadda ya ce haka ta yi, tana share hawayenta ta ɗaga mai kai kafin ta fara tafiya zuwa cikin gidan. Tana yi tana waigensa har ta shige, sai da ya ga shigarta kana ya juya ya bi hanyar gida cike da tunane-tunane. Intisar Allah ya taimake ta, mama na bayi, shi yasa ta lallaba ta shige ƙurya ta haye gado ta dunkule tana kuka. Da ta rintse ido wukan nan take gani, gaba ɗaya ta kasa nutsuwa sai kuka take yi.
Da ta ji motsin mama ne sai ta yi shiru ta koma ta lafi. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Gidanmu.
Allah ya gare da in ya waye, mutanen gari ku bar zagi.